Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wa Gari Ya Waya, kashi na biyu, na marubuciya Maryam Ibrahim Liti, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maryam Ibrahim Liti Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Farin ciki ne tare da faɗuwar gaba suka ziyarce ta a lokaci guda. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Jin shirinta ya yawaita ya ce, "Baki ji ni bane in kashe wayata?" Ta saurin daidaita kanta, "Ina ji darling, na gode. Sai dai me sarkin complain, kayan ɗaki na ban gama biyan mai kayan ba. To yanzu ya kike so a yi? Ka taimaka min darling." Ɗan guntun tsaki ya ja, "Ba abin da zan baki. Duk kuɗaɗen naki ina kike kai su waɗanda nake baki? Idan kuma ba za ki tare ba, Allah ya ba mu alkhairi." Ƙit kawai ya kashe wayar. Ta cire ta a kunnenta, jikinta sai tsiyayar da gumi yake. Ta kira shi ya ki ɗagawa, ta san ba zai ɗaga ba. Sai ta yi mishi text ta bashi haƙuri da cewa za ta tare. Miƙewa ta yi, ta yayi mayafi ta bar gidan, maƙota ta shiga wurin ƙawarta. Sai dai maman ƙawar ta shaida mata ba ta nan. Ta tambayi yaushe za ta dawo, ta ce bata sani ba. Ta yi mata sallama ta koma gida. Ɗakinta ta shiga ta rarumo wayarta, ƙawarta ta kira. Sai dai har ta katse ba a ɗaga ba. Sai da ta yi kira shida aka ɗaga, cikin masifa ta ce, "Don ubanki ina ta kira kin ki ɗagawa, ba fa na son wulaƙanci." Cikin wata irin murya ta ce, "Da kika ga ban ɗaga ba ai da kin ƙyale ni ƙawata." Mugun tsaki ta ja ta ce, "Wallahi." Daga can ta katse ta, "Ko za ki bari sai gobe idan na dawo sai mu yi maganar." Cikin ƙaraji Latifa ta ce, "Wai kin san cikin masifar da nake kuwa? To wallahi ko da wani ƙato kike ya saurara miki, ki saurari matsalata. Yanzu Tahir ya kirawo ni, ya ce gobe in tare, kin san shi kuma kaifi ɗaya ne, ni kuma ban da komai. Abin da zan karya da shi da safe ma ba ni da shi." Daga can ɓangaren ƙawarta ta ce, "To da kika rasa komai buƙata ba ta biya ba, gashi yau da bakinsa ya ce ki tare. Ai komai ya zo da sauƙi, ki bari in dawo da safe." Tsaki Latifa ta ja ta ce, "Wai wane jarababban kike tare da shi ne da ba za ki dawo yanzu ba?" Ɗan murmushi mai sauti ta ce, "Ke dai ki yi haƙuri kawai zuwa safiya ƙawata." Kan dole ta ajiye waya ba dan Latifa ta so ba. Haka ta kwana tana kai kawo, ta kai goro ta kai mari, tana tunani inda za ta samu kuɗin kayan ɗaki. Gari na wayewa ta doka kiran wayar ƙawarta ta Fadila, sai 10 ta duro, shi ma daga inda ta kwana ko gidansu bata shiga ba, a ɗakin ta ta same ta. Tana aika mata wani kallo. Latifa duk ta yi wani iri don zulumi da fargabar da ta kwana da shi. Fadila kuma a cikin kwalliya take da wata wani dakakken les, sai tashin ƙamshi take. Bakin katifar da ke yashi a tsakar ɗakin ta zauna. "Wai me haka ne duk kika bi kika wanta shi hankalinki? Ki zauna mu yi shawara." Latifa ta dofa na abin zamanta kaɗan ta zauna. "Ya ba zan tashi hankalina ba? Cikin kishiyoyi fa zan shiga, ba ni da ko katifar da zan jefa a ƙasa. Akwai zafi guda biyu Latifa." Fadila ta faɗa tana taunar cingan. "Faɗi mu ji." "Alhaji Yahaya har yanzu bai haƙura da ke ba. Jiya da abokinsa muke tare na faɗa mishi matsalarki. Ya ce ki same shi yanzu zuwa azahar. Kun gama abin da za ku yi, ki je ki zaɓi kayan gadon da suka yi miki." Wani kallo Latifa ta yi mata, ta ce, "Me kike faɗa ne don Allah?" Ta ce, "Mu je zaɓi na biyu." Cikin jakarta ta sa hannu ta cillo mata rafar kuɗi. "Ko in baki waɗannan su ne gudunmawata, mu je ki sayi katifa da zannuwan gado. Kayan abinci gidan Tahir ba matsala ba ne, shi yake sayan komai. Kin ga ba katuwar da za ta ɗaga miki hanci ko?" Latifa ta sosa ƙeyarta da ke yi mata ƙaiƙayi. "Da auren Tahir a kaina ba zan iya ba in je wa wani ƙato. Tunda na ɗanɗana zumar Tahir, kowane namiji fanko nake kallon shi. Ba zan iya haɗa jiki da kowa ba. Mu je kasuwa in zaɓo katifar. Wuyarta dai in samu shiga gidan. Shi yasa na zaɓi ƙara da duk abin da na mallaka in kai wa malamai don su samo min kan Tahir." Tafe baki Fadila ta yi ta ce, "Gayan nan dai ba ƙaramin tafiya yi da imaninki ba. Mu dai in dai kana da masu gidan rana magana ta ƙare. Kin sanar wa su mama to?" Girgiza kai ta ce, "Tashin hankalin da na shiga ya mantar da ni. Mu je in faɗa mata." Tare suka miƙe don faɗawa mahaifiyar Latifa batun tarewarta.
A yau wanda suke ga ɗaki ga ɗaki. Ina shiga ɗaki na, ban ɗaki na shiga wanka nai, don tun wankan safe ban kuma yi ba. Zama ne a gaban madubin ina shafa mai, na zurawa jikina ido, ina kallon cikina wanda yake a shafe, babu alamar akwai wata halitta kwance a ciki. Tunanin yin shirin da maganar cikin har karin faɗa wa Tahir har sai ya bayyana kanshi ya dawo min ƙwaƙwalwata. Turo ƙofar da aka yi sa ni saurin jan tawul ɗin na suturce jikina da yake waje tare da jin takaicin wanda ya min wannan aikin. Tsaye yake idon shi fes a kaina, "Ina jiran ki." Kalmomin da ya furta mun kenan sai ya juya. Ban ko samu bin kallon shi ba don wani takaici da na ji. Tagumi na rafka da hannu biyu. Me mutumin nan ya mayar da ni ne, shashasha ko sakarya? Ba ko ɗaya, illa hakan shine auren. Zuciyar ɗazu ta dawo mini ta kwaɓe ni daga zigar da ɗayar take fara min. Biyayya ga miji ai wajibi ne ga duk macen da take so ta tsira. Hakan yake, dole ne ki yi haƙuri saboda ke ce a ƙasan shi. Fito na fito da miji ba abin da zai kai ka face halaka. Har na gama shiri na tsaf, zuciyar nan tawa tana jero min kalmomi na haƙuri da biyayya. Har na miƙa wuya na zaɓi kaina ga Tahir. Duk da nake tunanin bai cancanci hakan ba, ganin irin tarbar wulaƙancin da na samu daga gare shi. Wani ƙarin wulaƙancin ma bai tashi sanin amaryar shi za ta tare ba. Ba mu ji auren ba wajen watanni nawa har sai da na dawo. Na gama zura rigar bacci na zan ɗaura hijabi, kiran Anty Laila ya shigo wayata. Sai da na zauna bakin gado na amsa kiran da murmushi a fuskata. "Amarya, ba kya laifi," ta faɗa ta sigar zolaya. Wani malalacin murmushi na saki. "Ki dai gyara kalamanki, kada amaryar gaskiya ta ji ki." Dariya ce ta ce, "Kina raina duk wunin yau, sai yanzu na samu na kira ki." Muka shiga hira tana bani labarin yadda suka kasance bayan rabuwata da su. Kiran Tahir da ke shigowa yana yankewa ya sa hankali na rabuwa biyu. Har ta fahimci bana tare da ita sosai. Ta ce ko na shiga lokacin oga ne. Murmushin yaƙe ne na ce, "Me kika gani?" "Babu komai, mu kwana lafiya," ta katse kiran. Murmushi ne na kashe wayar baki ɗaya na ajiye ta, na zura hijabi na. Rufe ƙofa ta ne na ratsa falon, har lokaci mata biyun suna zaune, wadda na ƙaddara zaman nasu na gulma ne, dan na san suna riga ni wucewa, to me kuma ya dawo da su yau? Bi na suka yi da wani irin kallo kafin kowacce ta miƙe zuwa ɗakinta cikin matsanancin kishi. Taɓe baki na yi tabbatar da zargina, dama abin da ya zaunar da su kenan. Ban same shi a falo ba, na wuce bedroom. Ɗakin ba wadataccen haske, sai dai ya ɗauki sanyi ƙwarai. Ina ƙoƙarin cire hijabi na na jiyo sautinsa a cikin wata murya yana cewa, "Ki bani ruwa please." Jin muryar ta bani tsoro, don haka sai na ƙarasa na kunna fitilar ɗakin. Take ya haske ya gauraye ɗakin. Da fa na gan shi da kansa, ruwan sanyin na ɗauko mishi, na ƙarasa gaban shi na miƙa mishi ina tambayar shi abin da ya same shi. Kanshi ya nuna mini tare da cikin shi. Maganin da na gani a hannun shi ya sha da ruwan, sannan ya koma ya kwanta. Na maida ruwan na dawo na zauna ina jera mishi sannu. Mun ɗauki wani lokaci haka kafin bacci ya kwashe shi. Tagumi ne na zura mishi ido har na soma gyangyaɗi. Gyarawa ne na ɗan kishingiɗa, bacci ya awon gaba da ni. Ina cikin baccin ne na riƙa jin nishin shi sama-sama. Tashi ne da sauri ina mishi sannu. Ya ce mishi addu'a a ruwa ne na bashi ya sha. Ba laifi ya samu sauƙi har muka yi bacci. Fara kiraye-kirayen sallah asuba ya farkar da mu. Alwala ya ɗauro ya shiga ibada da na fulfuli. Saboda isasshen baccin da ban samu ba, komawa bacci ne sai da aka tayar na daure na tashi na yi sallah. Ina azkar ya shigo, na gaishe shi tare da yi mashi ya jiki. Ya ce alhamdulillahi. Na tambaye shi abin da zai ci, ya ce baya sha'awar komai. Zai ɗan kwanta, zuwa 8:30 zai shiga makaranta. Na ce asibiti fa ya kamata ka fara zuwa. Ya ce kar ki damu, idan na fito makaranta zan shiga asibitin. Kwanciya ya ni kuma na zauna na tasa shi a gaba har tashi ya wanka ya shirya. Ya yi min kyau ƙwarai cikin shigar ƙananan kaya, ga farin gilas ɗin shi ya sa a idon shi. Wurin motar shi na jira shi da ya shiga wurin matansa. Sai da ya shiga ya zauna na zagaya na ajiye mishi jakar laptop ɗinsa. Cikin ido ya dube ni, "Ki gyara min ɗaki na please, kin ji?" Saukar da idanuwa na ne masa dawo lafiya. Na koma ciki. Ɗakinsa na koma na shiga gyarawa, ina yi ina mita. Zai tare da amaryarsa amma ni zan gyara mishi ɗaki.
Ban sa ƙiwa ba ko ganin ƙyashi, na gyara ko'ina fes, na sanya ƙamshi. Har ban ɗaki na gyara, na wanke boxers ɗinsa na shanya. Na so in shiga gidan kawu Attahiru marikin Tahir, sai dai na ce bari sai gobe, yau in yi mishi dambun nama. Ɗakina na koma na gyara jikina da ɗakin. Sai da Halima ta gama girkin ta sannan na shiga. Ina aikin dambun naman ina girkin rana. Na ji ana ƙwanƙwasa gate. Na gane ba kowa a kusa, hakan ya sa na fito na buɗe. Mata biyu na gani suna ta ƙoƙarin shigowa da katifa, sai namiji ɗaya da ke taimaka musu. Sannu na yi musu, suka ce sun zo shirya ma Latifa ɗaki ne. Duk da faɗuwar gaban da na ji, sai na ba su hanya tare da yi musu izinin shigowa. Na nuna musu ɗakin. A jikinsu suka fito da key suka buɗe suka shiga. Na koma kan aikina. Na fito na shirya dining, na samu Halima a jikin firij tana shan ruwa kusa da dining. Taɓe baki ta yi, idanuwanta na kan ɗakin amarya. Tsaki mai ƙarfi na ji ta ja. Aikin banza. Ai in dai sana'ar mutum kwashe-kwashe, ba abin da ba zai jajibo ba. Yau kuma mai zuwa da katifa aka kwaso gayyan na ayya. Ta kuma jan wani mummunan tsakin. Ni dai ban ɗago ba, ballantana har in gwada na ji abin da za ta ce. Har na gama abin da nake na wuce, ta ci gaba da maganganunta. Yamma lis amarya ta iso da 'yan rakiyarta. Kamar yadda lokacin da aka kawo ni ba wadda ta ce mana sannu ko mu ci kanmu, haka su ma ba wanda ya ce musu maraba. Har suka ƙare tarewarsu suka tafi. Waya ya min ya ce in taimake shi in yi girkin dare. Ban ƙi yi ba, sai dai abin da ya ban mamaki, ana fara zaman cin abinci waya kawai ya mata, sai ga amarya tsagal ta fito, idanuwanta fes akan kowa. Ta zauna aka ci abinci da ita. Wata doguwar mace fara mara jiki, sai dai tsawo kamar daren sallah. A raina nake faɗin wani aikin sai namiji. Ita ma ba yarinya ba ce kamar yadda Halima take tsararsa. Na yi imani wannan ma ba wata tazara mai yawa a tsakaninsu. Da muka kammala ya zaunar da mu ya mana nasihar zaman lafiya. Lokacin tashi na na yi ne musu sai da safe na wuce ɗakina. Washe gari ban shiga gidan kawu Attahiru ba saboda ganin Tahir da ban yi ba, saboda ya yi sammakon fita zuwa makaranta. Da ya dawo kuma wani shirin ya sake yi zai fita. Ya buɗe motarsa zai shiga kenan wani mutum da mai gadi ya buɗe wa gate ya ƙaraso wurin shi yana mishi sallama. Musabaha suka yi, ya ciro takarda a aljihunsa ya miƙa wa Tahir. Tambayar shi ya yi wata mecece, ya ce sammaci ne yallaɓai. Bai saurare shi ba ya buɗe takardar ya shiga karantawa. Ƙara Halima aka shigar, ana bin ta bashin wasu maƙudan kuɗaɗe. Gumi ne ya ji yana keto masa. Ya sallami mutumin ya rufe ƙofar motar ya koma cikin gidan. Amarya Latifa kawai ya samu a falon, ya wuce ta zuwa ɗakin Halima. Daga bayan shi take ce mishi ba ta nan. Juyowa ya yi ya faɗa kan ɗaya daga kujerun falon ya dafe fuskar shi da hannayensa. Latifa da ke tsaye kansa ta gama kisisinarta don ta ji damuwarsa, amma ya mata banza. Wata kujerar ta zauna don ta yi ma kanta alkawarin sai ta ji tushen matsalar. Shigowa Halima ya sa shi ɗagowa. Daga ina kike? Ya tambaye ta cikin fushi. Ya mutsa fuska ta ce unguwa na je. Kwafa ya yi, ya yi kyau. Da izinin wa? Shiru ta ya jefo mata takardar ta faɗa kan jikinta. Ta ɗauka tana dubawa. Gabanta ne ya faɗi, ta kalli inda Latifa ta zuba mata ido. Wucewa ta yi zuwa saman shi. Wucewa ya zuwa saman shi, ita ma ta mara mishi baya. Latifa ta bi su da kallo har suka shige. Sai ita ma ta mara musu baya, laɓewa ta tana sauraron yadda Halima ke kuka da magiya akan Tahir ya rufa mata asiri. Shi kuma yana bambamin ya gaji da halinta na cin bashi. Yau har ta kai ga kawo mishi sammaci. Ta ina ya rage ta da har za ta jefa kanta a masifar ciwo bashi? Ita kenan abin da take yi ya kamata? Sai da Latifa ta gama sauraron su sai ta bar wurin tana taɓe baki. Ita kuma tata masifar kenan ta cin bashi. Allah ya kyauta, an kuwa tafka asara. Ɗaki ta koma tana tur da wannan bala'i da Halima ta tarkato a ranar kwananta. Kamar yadda ta zata, tunda suka gama da Halima ya fito ya bar gidan, bai kuma shigowa ba sai da kowa ya kai ga makwancinsa. Tana ta kai kawo a ɗakinta, da ta ji motsi za ta leƙo ta windo ta ga ko shi ne. Sai ƙarfe 11 tukunna ya shigo gidan, sai da ta bashi wasu 'yan mintuna kafin ta ƙare shirinta na zuwa turakar mai gida. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a.
A yi saurare lafiya.